A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku cire background ɗinku ya fita clear sosai ba tare da image quality ɗin ya ragu ba ko wani ɗan dishi-dishi, duk babu wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyo zan muku cikakken bayani yadda za ku cire background ɗinku ta hanyar amfani da wani sabon application, ko in ce application ɗin ya daɗe amma mutane da yawa ba su san shi ba. Saboda haka idan kai graphic designer ne ko video editor ne ko ma menene dai, kana buƙatar ka dinga cire background ɗinka, to wannan bidiyo ɗin zai taimaka maka sosai. So da farko abin da za mu yi shine za ku shiga kan Play Store ɗinku ko App Store idan kana amfani da iPhone ne, sai ka yi searching Photo Room. Gashi nan kana yin searching Photo Room kamar yadda kuke gani zai fito maka da wannan, sai ka yi downloading ɗin shi. Bayan ka yi downloading sai ka buɗe. Kun ga yadda application ɗin yake, ga logo ɗin su nan. So abin za ku ga very simple, ba wani wahala. Amma sai ka ɗan kunna datan ka, especially a farko farko, sai ka kunna datan ka kafin ya yi aiki. Bayan kun shigo nan, kun ga zai fito muku da wannan page ɗin, sai ka danna kan continue. Za su ce, "How do you hear from about Photo Room?" Ko ka sa anything, ka sa social media ko kuma someone I know, anyone, kawai ka yi choosing kowanne. Sannan which social media was it? Sai ka sa Facebook, kowanne ma duk wanda ka ga dama ka sa. It is my main. Za su ce, "Do you sell physical product online?" Kana sayar da kayayyaki online ne? Kawai ka sa anyone shi ma. In ka ga dama ka zaɓa yes, in ka ga dama ka zaɓa no. Where do you sell? In ka shi ma wannan duk ka zaɓa kowanne. Bari na zaɓa Amazon. Kun san Amazon kuwa? Wa yake amfani da Amazon a cikin ku? Duk wanda yake amfani da Amazon ya rubuta mana a comment section. Amazon na da amfani sosai. So ka sa continue. Sai ka sa roughly how many new product, ko ka sa fewer ko ka sa duka. Duk wanda ka ga dama ka zaɓa, duk ka zaɓa kowanne. Sai ka sa, suka ce, "Who do you plan to use Photo Room for?" Personal use ko kuma client. Sai ka sa idan kana so su dinga tura maka notification, sai ka sa allow. In baka so, ni bari na sa disallow, bana so su dinga turo min da notification na hauka. So yanzu bayan mun gama, kun ga yanzu mun gama. So yanzu sun ce mana select image, start from a photo. A nan sun ce ka zaɓa hoto kamar as a sample, ka fara aiki da shi tun yanzu ma ka ga yadda application ɗin yake aiki. Shine suka ce ka yi selecting a photo, ka zaɓa hoton da kake so ka cire wa background. So amma bana so na yi amfani da, zan zaɓa wannan hoton misali. Kun ga yadda zai fitar da background ɗin ko? Gashi nan gwanin ban sha'awa. Kun gani yadda ya fita quality hoto. Sai na sa start creating. To kun gani ko? So yanzu kawai ka danna kan nan saboda ka yi cancel, tunda ba za ka iya biyan maybe kuɗi ba. Sun ce ga kuɗin da mutum zai biya nan a wata, a shekara, a wata kuma a weekly mutum zai dinga biyan, amma duk ba ma buƙatar shi. Mu za mu yi amfani da free version ɗin ne kawai. So yanzu kun ga har mun cire wannan background ɗin, amma bari na koma baya. Dalilin da yasa zan koma baya saboda idan kuka fita da application ɗin ba irin wancan zai nuna muku ba. Kun ga inda zai fara nuna muku. In kuka fita daga application ɗin kuka sake shigowa, ga yanda zai nuna muku nan. So yanzu abu na farko da za ku yi shine, bari na koma baya shi. Ga yanda home page ɗin yake nan. So yanzu kawai za ka zo kan nan select from photo. Bayan ka zaɓa, yana da abubuwa da yawa amma duk ba ma buƙatar shi a yanzu. Kawai sai mu je kan mu zaɓa hoton da muke so mu cire wa background. Bari na sake zaɓan wannan hoton. Bayan na zaɓa, kun ga yana cirewa ko? Za ku ga ya fita ba wani cire. Kun ga yadda ya fita very clear. So yanzu yanda zan yi saving shine, in ka zo nan za ka ga transparent. Kun san transparent shine babu background ko? So mun sha amfani da transparent, na san kun saba gani. Ko sai ka danna kan transparent ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka danna export. Bayan ka danna export, sai za ka ga sun sa save to gallery. Zai maka saving to gallery direct, amma idan bai yi ba sai ka danna save to gallery again. Kana dannawa za ka gan shi. Idan ka je gallery ɗinka za ka ga ya cire maka background. Da zaran ka zo kan Pixel Lab ɗinka, ko kuma bari mu koma kan Pixel Lab ɗin ku gani, ku ga inda muka cire. Yanzu bari na shiga Pixel Lab ɗina. Yawwa, kamar yanzu na shiga Pixel Lab ɗina. To bari na ɗauko hoton ku gani. Bari na ɗauko hoton da muka cire background ku ga yadda zai fita. Kun gani, gashi nan.
Kun ga hoton da muka cire ma background ko? Kun ga, sai mu danna OK. Kun ga yadda ya fita, very kyau, very beautiful ko? Kun ga yadda ya fita gwanin ban sha'awa, ga quality sosai. Wannan hoton na haɗa shi da ChatGPT ne. So ga shi nan. Kun ga yadda ya fita ko? So yanzu sai ka yi aikin da kake so ka yi. Wannan shine, hatta ba hoton mutum ba, ko hoton kaya ne, duk za ku iya cire musu background, sannan ka zo ka yi editing ɗin shi a PixelLab. So yanzu wannan shine bidiyon mu na yadda ake cire background. In Allah ya yarda, ku cigaba da bibiyan mu domin koyon abubuwa a YouTube na abubuwan da suka shafi graphic design, video editing da sauransu. Kuma insha Allah za ku ga za mu kawo muku sababbin videos na yadda ake haɗa flyer. Next video mu ma yadda ake haɗa flyer ne za mu kawo muku mai kyau. Yanzu ma shine nake ƙoƙarin na fara gwadawa, sannan na zo na yi muku video akan yadda za ku yi flyer mai haɗaɗɗe za ku haɗa insha Allah. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon mu, sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.